نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لاربا 22 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1445, daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2023. Za mu fara darasi na farko mai ɗauke da gabatarwa a kan karatun sabon littafi insha Allah. Mu wannan darasin yana ɗauke da bayanai akan al'amura guda huɗu. Abu na farko shine sanin abin da littafin yake karantarwa. Babu shakka littafin yana da muhimmanci, domin yana karantar da mu ma'anar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yana daga cikin littafai waɗanda suke fassara kalmar shahada. Ilimin da yake cikin kalmar shahada babu shakka ilimi ne mai girma, saboda haka yana cikin littafan aƙida. Akwai bayanin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya gabatar a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafi na 451. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce inna shahadata tatadammanu kalam ash-shahid wa khabarahu wa qawluhu, falaha arba'u maratib. Kalmar shahada tana da matakai guda huɗu. Kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan kalma tana da matakai guda huɗu. Yace fa awwalu maratibiha, matakin kalmar shahada na farko shine ilmun, sanin abin da kake ba da shaida a kansa. Idan aka ce shahadatu an la ilaha illallah, ana tabbatar da shaidar babu abin da ya cancanta abota masa Allah. Idan aka ce shahadatu anna muhammadar rasulullah, ana shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne. To mataki na farko na wannan kalma da ka faɗa shine sanin abin da kake tabbatar da shaida a kansa. Ka shaida cewar babu abin da ya cancanta abota masa Allah, to ka san Allah? Ka shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne, to ka san annabi Muhammad? Kaga kenan matakin farko na kalmar shahada shine ka san waye Allah, ka san waye annabi Muhammad. Ashe kenan kalmar shahada tana da iliminta. Yace dalili kuwa ya ba da hujjoji a littafinsa na maganarsa tana da tsayi. Daga cikin hujjojin akwai aya ta 86 ta suratul Zukhruf, inda Allah maɗaukaki yake cewa illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun.
Waɗanda suka yi shaida ta gaskiya sannan kuma sun san abin da suka yi shaida a kansa. Wato ba wai ka furta kalmar shahada kawai ba, akwai buƙatar ka san waye kake kafa shaida a kansa. Ka san Allah, ka san Annabi Muhammad. Kaga kenan kalmar shahada ka kafin ta yi tasiri sai an samu sanin Allah da sanin Annabi Muhammad. Fa inna shahadata bil haqqi tatadammanuha darura. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk mutumin da ya kaifa shaida ya tabbatar da shaidarsa ga Allah da manzon Allah, wannan shaida tana ɗauke da ilimin su, ƙa'ida ne. To sai ya ce na biyu, takallamuhu bidhalika, ya kasance ka furta. Babu shakka ita kalmar shahada ana son ka furta kalman, amma ita furta kalmar shahada ba lallai ba ne ka yi ta a gaban wani. Wa illam yu'lim bihi ghayrahu, ko da zai kasance babu wanda ya san ka furta kalmar shahada sai kai kadai, kalmar shahada ka tana tasiri. Bal yatakallam bihi ma'a nafsihi wa yadhkuruha. Abu ne wanda ka sani, ka san ma'anarsa a zuciya, harshenka kuma ya furta shi. Yantiqu biha aw yaktubuha. Faman takallama bi shay'in wa akhbara bihi faqad shahida bihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ko da baka bayyana kalmar shahada a gaban mutane ba, babu shakka kalmar shahada ka ta tabbata, amma dai ka'ida ne a samu ka furta wannan kalma. Wannan ita ce masabar al-Imam Malik, ahlul Madina, wa zahiru kalami Ahmad. Har ma Ibn al-Qayyim yana cewa wala yu'raf an ahadin min as-sahabati wat tabi'in ishtiratu zalika. Babu wani sahabin Annabi Muhammad, babu wani tabi'i wanda ya ba da sharaɗi ba za a furta kalmar shahada ba sai a gaban mutane. Saboda ka koda kafiri shi kaɗai ne ya furta kalmar shahada, musuluncinsa ya tabbata a wajen Allah. Babu shakka wannan haka ne. Yana cewa don haka falaisa ma'a man ishtarata lafz shahadati dalilun yu'tamadu alai. Duk wani mutum da kaje yana cewa ba za a furta kalmar shahada ba sai a gaban mutane, ya ce wannan malamin ba shi da hujja, ba zai taɓa samun hujja ba ta hadisan Annabi Muhammad. To sai mataki na uku, an yu'lima gairahu bima shahida bihi, ya kasance kana sane da hujja, tunda dai babu wanda ke ganin Allah, babu wanda ke ganin Annabi Muhammad, amma ka kafa shaidar cewa ka yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammad. To ina dalilai da yasa ka yadda da Allah? Ina dalilan da suka sa ka gaskanta Annabi Muhammad? Sanin waɗannan dalilan shi ma yana cikin matakai na ilimin kalmar shahada. Sai ka san waɗannan dalilai. Na yarda da Allah saboda dalilai kaza da kaza. Ai in ka dubi Alqur'ani yana cike da hujjoji, haka nan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai na huɗu, an yulzimahu bi madmuniha. Yanzu ka san Allah, ka san Annabi Muhammad, ka kuma furta kalmar shahada, sannan kana da dalilai na kalmar shahada da ka furta, to saura kuma ka yi aiki da abin da kalmar shahadar nan ta tabbatar da shi. Ilzamahum bi ada'i ma yastahiqu. Akwai abubuwan da Allah yana cancanta su, akwai abubuwan da Annabi Muhammad yana cancantar su, dole ne sai ka tsaye da su. Wannan bayanin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zaka gan shi a littafin Ibn Rajab da ake littafin Sharh al-Aqidah at-Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi, yana mujallal na farko shafi na 45. Allah maɗaukaki ya musu rahama. To sannan akwai wani malamin da ake kiransa al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Kalabazi. Al-Imam al-Kalabazi malamin al-Imam malamin Bukhari ne, saboda haka shi ma ana kiransa al-Bukhari. Ya rasu a hijira ta 398, shekararsa 1047 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa da ake kira Ma'anil Akhbar a mujallar na farko shafin 474. Yana cewa wajaba an ya'rifa an-nabiyya bin nubuwati war risala. Dole ne musulmi ya san Annabi Muhammad, ta ina annabi ya cancanta da annabci, ta ina annabi ya cancanta da manzanci. Wal fadli ala jami'il khalqi, dole ne Musulmi ya san cewa annabi ya ɗara dukkan halittun duniya, darajarsa ta fi ta kowa, dole ne. Fa'iza arafahu bidhalika, domin sai ka san wannan, Arafa wujuba haqqihi, sannan zaka san hakkokin annabi da suke zama wajibi a kanka. Idan mutum bai sani ba, to ba zai san hakkin manzon Allah ba. Li'anna Allah ta'ala aujaba haqqahu, saboda Allah maɗaukaki ya wajabta hakkin annabi a kanmu, wa alzama hurmatahu, kuma annabi ya tilasta mana mu kiyaye hurumin manzon Allah, wa farada ta'atahu, kuma Allah ya tilasta mana mu yi biyayya ga annabi Muhammad. Fa idza Arafa zalika Arafa annabiyya, in ka san haka to ka san annabi Muhammad. Wa Arafa alahu bihi, kuma zaka san hakokin iyalansa. Wa Arafa hurmatahum, a lokacin zaka san hurumin iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aujaba haqqahum bi haqqin nabi, nan ne zaka gane iyalan annabi suna da haƙƙi ta dalilin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man Arafa haqqan nabiyyi bima khassahu Allah bihi, idan ka san haƙƙin annabi ta dalilin khususiyar da Allah ya bashi, wa Arafa ma aujaba Allah lahu min azimi hurmatihi, idan mutum ya san hurumin da Allah ya ba ma annabi mai girma, wa wajibi haqqihi, idan mutum ya san wajibai game da haƙƙoƙin annabi, wa fardi ta'atihi, da kuma cewa biyayya ga manzon Allah dole ne, addahu zalika ila alqiyami bima aujabahu Allah alaihi, bima aujabahu alaihi rasulullah. Wannan ilimin shi yake taimaka maka har ka iya tsayawa da hakkokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan idan mutum bai san hakkokin manzon Allah ba, babu shakka ba zai san darajar annabi Muhammad ba, wanda yana cikin min fara'idillah. Sanin hakkokin annabi Muhammad yana cikin farillai, yana cikin farillai waɗanda Allah Maɗaukaki ya tilasta mana. To kaga kenan ilimi game da hakkin annabi Muhammad ba wai ya kamata ba ne, ilimi ne wanda ya zama dole a kanmu. Don haka yasa sanin annabi Muhammad wani yanki ne na tabbatar da ilimin kalmar shahada. Allah ka samu iya samu. Ibn al-Uthaymin yake magana game da dalilin da yasa kalmar shahada take da reshe biyu, shahadatu Allah ilaha illallah da kuma shahadatu anna muhammadar rasulullah. Ai kaga kalmar shahada ba za ka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka tsaya haka ba, dole sai ka ƙara. Me yasa suka zama guda biyu? Me yasa? Ko baka tabbata musulmi sai ka haɗa su. Wannan yana cikin littafinsa da ake kira Sharhu Salasatul Usul, al-Usaimin, shafi na 75. Yace muktaba hadhihi shahada, idan ka shaida cewar annabi Muhammad Manzon Allah ne, abin da kake tabbatarwa wato shine an tusaddiqa rasulullah fi ma akhbara, zaka gaskanta annabi Muhammad duk abin da manzon Allah ya faɗa kayar da gaskiya ne. Domin idan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida cewar manzon Allah, annabi Muhammad manzo ne daga Allah, manzo ɗan sako, ka yarda Allah ne ya aiko shi. Ashe mutumin da ya yarda Allah ne ya aiko annabi Muhammad, idan aka ce annabi ya ce, za ka yi shakka? Wa anna tamthila amrihi fi ma amara, sannan duk abin da annabi ya faɗa za ka yi ƙoƙarin bin umarninsa. Wa an tajtaniba ma anhu naha wa zajara, kuma duk abin da annabi ya tsawatar ya ce a bari, to za ka yi ƙoƙarin bari, saboda ka yarda ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a, kuma ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da annabi ya zo da shi. Domin kai da kanka ka faɗa rasulullah, ɗan saƙon Allah. Ashe kaga abin da ɗan saƙo ya kawo shine na Allah. Abin da wani ya zo da shi wanda ba ɗan saƙo ba ne, ba zai zama daga Allah ba. Ashe babu ibada sai wacce manzon Allah ya karantar. To a nan ka tabbatar da wannan ta gefe guda, kuma abin da ya sa aka ware kalmar shahada ta zama guda biyu, ana so ne ka yarda.
An ta'taqida anna li rasulillahi haqqan, kamar yadda Allah yake da hakki, shi ma annabi Muhammad yana da hakki. Shi yasa aka samu shahadatu Allah ilaha illallah, Allah yana da hakki. Sannan gefen Muhammadar Rasulullah, shi ma yana da hakki. Kuma da kace da kashe da cewar annabi Muhammad manzo ne na Allah, kenan kamar kana cewa na yarda annabi ba Allah ba ne, saboda tun daga farko ka bambanta su. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, kai da kanka ka bambanta su. Saboda haka Allah yana da hakkinsa, annabi Muhammad yana da hakkinsa. Kana cewa ban yarda in ɗauki annabi Muhammad a matsayin Allah ba, na riga na yarda ga gefen Allah ga gefen annabi Muhammad. Saboda ka rububiyya gaba ɗaya tana wajen Allah. Wa tasrifil kauni, gudanar da al'amuran duniya suna wurin Allah. Ai da ka zo shahadar manzon Allah sai ka ce manzon Allah Rasulullah, kaga kenan iyakar aikinsa wato shine isar da sako. Don haka annabi ba shi da hakki fil ibada, ta wajen bauta, bare ka bauta ma annabi. Bal huwa abdun la yu'badu, shi annabi Muhammad bawan Allah ne, ba a bautansa. Wa rasulun, kuma manzon Allah ne, la yukazzabu, ba a karyata shi. Wala yamliku li nafsihi, shi kansa annabi bai mallaki an naf'a aw durra, ya bai mallaki amfani ko wata cuta ma ransa ba, wala li ghairihi shay'an. Haka kuma annabi bai mallaki cutarwa ko amfanarwa ga wani ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya hukunta. Kaga kenan kalmar shahadar da take da rassa biyu, kai da kanka ka sani hakoki ne guda biyu, akwai hakkin Allah, akwai hakkin Annabi Muhammad. Kuma kowane hakki dole ne mu san shi. Shi kansa mai littafin nan za mu iso inda yake bayani a cikin littafin, yana cewa fal imanu bin nabiyyi Muhammadin wajibun muta'ayyan. A gaskanta annabi Muhammad dole ne, tilas akan kowane musulmi. La yatimmu imanun illa bihi, imani baya taba cika sai an gaskanta manzon Allah. Wala yasihhu islamun ma'ahu illa ma'ahu, musulunci baya taba inganta sai an gaskanta manzon Allah. Don haka kamar yanda sanin kalmar shahada yake muhimmi, haka nan sanin ilimin da yake cikin littafin nan yake da muhimmanci. Don haka mutum zai iya gane muhimmancin wannan littafi da muka sa ta wannan bayani da muka gabatar. Sai abu na biyu, wane ne ya rubuta littafin nan? Ana kiransa Alqadi Iyad bin Musa al-Andalusi, mutumin Spain, ƙasar Asbaniya. Akwai lokacin da musulunci ya mulki ƙasar Asbaniya. A wannan lokaci zamanin Alqadi Iyad ya rayu. Aka haife shi a birnin da ake kiransa Asibiti, kuma har yanzu birnin yana nan, amma suna kiran shi Ceuta, shine Ceuta. Haka sunan garin yake, yana nan a birnin a ƙasar Spain. In ka dubi Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, daga cikin malaman da suka ba da tarihinsa, Allah ya musu rahama. Al-Imam Zahabi, mujallad na 12, shafin 115, ya ce wa waliyal qada'a wa lahu 35 sana. Wannan malamin ya samu alƙalanci yana da shekara 35, shi yasa ake kiransa alqadi Iyad. Kaga kenan tun yana da ƙarancin shekaru Allah maɗaukaki ya masa baiwar ilimi. Shi da kansa al-Imam Zahabi ya ce huwa imamul hadisi fi waqtihi, a zamaninsa babu kaman shi ta wajen ilimin hadisi a wancan nahiya. Wa a'rafu nasi bi ulumihi, sannan ya fi kusan dukkan mutane yawan ilimi, abin da ya shafi ilimi na addini da abin da ya shafi ilimin nahawu wa lugha wa kalamil arab wa ayyamihim wa ansabihim, abin da ya shafi tarihin larabawa da harshen larabawa da al'adunsu, Allah ya masa baiwa ta wajen ilimi akai. Al-Imam Zahabi ya ce walam yakun ahadun bi sabta fi asrin aksar tawalifa. A birninsa shine Sauta, a wannan birnin babu mutumin da ya fi shi yawan littafi.
Ya wallafa littafai da yawa. Min tawalifi, yana ya ƙirga littafan da ya rubuta, akwai al-Ikmal fi sharhi sahihi Muslim, kuma ana samun shi har yanzu, littafin yana nan, Al-Ikmal fi sharhi sahihi Muslim. Abin da yasa ya kira shi al-Ikmal saboda kammala bihi kitab al-Mu'lim bi fawaid sharhi Muslim. Akwai malami da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Ali al-Maziri. Al-Imam Muhammad bin Ali al-Maziri ya rasu a hijira ta 536. Ya riga sun yi zamani ɗaya da Alqadi Iyad. Al-Imam al-Maziri ya riga shi mutuwa da shekara 8. Da Allah ya karɓi ransa, yana sharhin, yana fitar da fa'idojin Sahihu Muslim, sai ya zamanto bai ƙarasa littafin ba. To shi Alqadi Iyad sai ya ƙarasa wannan littafin, shi yasa ya masa suna Al-Ikmal. Babu shakka littafi ne muhimmin gaske. Yana kuma da littafi da ake kira Mashariqul Anwar. Shi ma littafin yana nan, hatta a ƙasar nan ana samun shi, fi tafsiri Garibul Hadis. Yana daga cikin littafai da suke fassara kalmomi waɗanda suke zuwa a cikin hadisan Annabi Muhammad. Kuma littafai ne waɗanda suna da kima ƙwarai, da wuya ka samu irinsu. Su ne aka rubuta daɗaɗɗu a tarihi waɗanda suke iya fassara maka kalmomi na Larabci waɗanda ake amfani da su a zamanin da, saboda harshe yakan canza. Da ka samu ita kalma ta canza da yadda ake mu'amala da ita a zamanin Annabi da kuma yadda ake mu'amala da ita a yau. Saboda ka yasa samun littafai irin nasu yana da muhimmanci. Yana da littafi da ake kira At-Tanbihat, yana cewa fihi fawaid wa gara'ib. Sai al-Imam Az-Zahabi ya ce lahu kitabu Shifa, kuma yana da littafi mai suna Ash-Shifa fi Sharafil Mustafa. Ash-Shifa fi Sharafil Mustafa, yanda sunan littafin ya taho kenan a littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Saboda haka zaka ga littafin yana zuwa da sunaye daban-daban, amma duka dai kowanne zaka ga sunan littafin Ash-Shifa. Al-Imam Zahabi ya ce kuma yana da littafin da ake kira Tartibul Madarik. Tartibul Madarik shi ma yana nan har yanzu, littafi ne da yake magana akan fiqhu na mazhabar al-Imam Malik rahimahullah. Sannan yana da littafin da ya rubuta akan aqida, bayanu aqidati ahli sunnati wal jama'a. To kaga kenan kai tsaye mai wannan littafin malamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Sannan yana da sharhi da yayi ma aqidatu salafiyya as-sahiha, da hadisin sharhin da yayi ma hadisin Ummu Zar'in. Sannan akwai littafin da ya rubuta, Kitabu Jami'i Tarih, wanda ya rubuta tarihin sarakuna da aka yi, masu mulki da aka yi a yankin Spain, shine Andalus wal Maghrib, da kuma yankin arewacin Afirka. Wastawaba fihi akhbar Sabta wa ulama'iha. Ya rubuta tarihin malamai da yawan gaske waɗanda suka yi zamani a wannan birnin nashi da kuma waɗanda suka yi zamani a yankin Spain. Da sai al-Imam Zahabi ya ce wa kullu tawalifihi badi'a, duk littafin da Alqadi Iyad ya rubuta suna da armashi. Ya tabbatar duk wani littafin da malamin na ya rubuta zaka samu fa'ida a ciki, littafi ne mai albarka. To amma shi wannan malami ya samu jarabawa, Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya yi zamani da wani malami da ya bayyana kuma shi ma ya shahara, sunansa Muhammad bin Abdullah Ibn Tumart al-Barbari. To shi wannan malami bayan shahararsa sai ya koma yana korafin shine Mahadi, al-Mahdi al-Ma'sum. Ya ce shi ne Mahadi, kuma sannan shi kansa al-Ma'sum ne, baya sabon Allah, baya zunubi. Wannan malami gashi ya shahara, ya samu mabiya, mabiyansa ana kiransu al-muwahhiduna. To ga kuma wato Alqadi Iyad, wanda shi ma malamin sunna ne, shin zai goyi bayansa ko a'a? Gashi suna kafirta duk wanda bai yarda da su ba, man suna jifan wanda duk ya saba musu akan cewa al-mujassim mutum ne wanda yake ya kafurta saboda yana danganta siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Al-Qadi ya bai yi shiru ba, bai yi shiru ba, Saboda haka ya tabbatar ya gaya ma duniya, la ismata li Ibn Tumarta, wannan malami da ya bayyana ba ma'asumi ba ne. Ji Alqadi Iyad ya ce ba ma'asumi ba ne, ya ce wala mahdiyata lahu, sannan shi ba mahdi ba ne. Bai ma tsaya haka ba, Alqadi Iyad ya ce wa annahu dajjalun dallun, shedanin malami ne batacce. To gashi wannan mutum yana da mabiya, saboda haka nan suka kama shi suka kashe Alqadi Iyad. Bayan sun kashe shi ma ba su bar shi haka ba, sai da suka daddatsa gawan shi, suka rarraba sassan jikinsa gaba ɗaya don wulakanci gare shi. Bayan sun gama wannan, sun ma ƙamu bi jam'i ashila'ihi, suka tattara sassan Alqadi Iyad wa dafanuha fi makanin majhul, suka binne wannan gawan a wani gurin da babu wanda ya sani. Me dalili? Saboda idan mutane sun san inda aka binne shi za su tafi a yi masa sallah, don ba a yi mishi wanka ba, ba a yi mai sallah ba, ba a san ina aka binne shi ba. Don haka ba su son ma a riƙa ziyartan kabarinsa, don ziyartan kabarin zai zaburar da son malamin, kuma har ma su samu bore. Saboda haka yasa suka ɓoye gawan, suka ɓoye inda suka binne shi. Kuma haka aka zauna har dai Allah ya kawo shekarar da wasu masu mulki suka kawar da waɗannan almuwahhiduna ɗin, wanda ya kai shekara 168 bayan kisan shi da aka yi kafin aka gano kabarin. Don sai da a shekara ta 712 aka gano inda kabarin nasa yake, bayan an kawar da waɗancan mabiya ɗariƙar almuwahhidin. Kuma shi sun kashe shi a daren Juma'a, 9 ga watan Juma'a da al'akhira, aka binne shi a Marrakesh. Marrakesh wani birni ne a Morocco. Kaga kenan ba a Spain din ne aka binne shi ba, a ƙasar Morocco ne. Don haka kabarinsa yana nan a ƙasar Morocco har yanzu. An kashe shi a hijira ta 544. Yanzu daga kisansa shekara 901. Kuma bayan kisansa sai da aka samu shekara 168 kafin aka gano kabarin. Babu shakka za ka ga labarinsa a littafai da yawan gaske, don babban malami ne, yana cikin malamai da ba a samu irinsu ba a tarihi da yawa. Irinsu a tarihin musulunci wallahi ba su da yawa. Saboda haka yasa duk manyan littafan tarihi idan ka duba za ka ga tarihin Alqadi Iyad. Kamar misali Ibn Khallakan a littafin Wafayatul A'yan a mujallar na 3 shafi na 483, haka nan Siyaru A'lamin Nubala littafin al-Imam Zahabi da muka faɗa, da kuma akwai Duwalul Islam na al-Imam Zahabi yana mujallar na shafi na 61, da Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir mujallar na 12 shafin 225, haka nan Tabaqatul Huffaz na al-Imam Suyuti yana shafi na 470. Allah madaukake masa rahma. Sai abu na uku, shi da kansa idan ka dubi littafin nan a muqaddima gabatar wanda yayi, ya faɗi sunan littafinsa da kansa. Alqadi Iyad da kansa ya faɗa akan ce yana cewa tarjamtuhu bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, na yi masa suna ashifa, ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, wato kamar waraka game da sanin hakkokin Annabi Muhammad. Wato inda kana son ka samu waraka game da sanin hakkokin manzon Allah, to ɗauki littafin nan. Don haka yasa ya tabbata cikin littafin aqida. Babu shakka ba a taɓa rubuta littafi mai kamar shi ba a tarihin musulunci, ba a taɓa yi ba. Na'am, an rubuta littafai game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka samu littafai da yawa, amma littafin da ya zo da tsari irin wannan ba a taɓa samu ba. Saboda haka yasa za ka ga malamai na yabon shi, ana kirara shi. Akwai malamin ma da ya kuskure ta wajen kirari gare shi, yana cewa laular shifa lama urifal Mustafa, in ba dan ashifa ba da ba a san manzon Allah ba. To kaga wannan kuskure ne. Ko da babu Alqadi Iyad ba ma ashifa ba za a san manzon Allah. Wannan hukuncin Allah ne. Allah yakan turo bayinsa waɗanda za su yi hidima ga addinin shi.
Dan wani bai zo ba wani zai zo. Saboda haka ba za a ce dan in ba dan malam wane ba da ba a san annabi ba, wannan kuskure ne. Amma duk da haka littafi ne wanda bai kamata a gidan musulmi a rasa shi ba. Shi wannan littafi bai kamata ba. Har ma malamai suna cewa a duk duniya in banda kamar manyan littafan hadisi irin Sahihul Bukhari da Muslim, babu littafin da ya shahara ya samu karbuwa kamar Ashifa. Ba wai yanki guda ba, duk duniya, saboda albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Don haka za ka samu sharhi sharhi wanda aka yi ma littafin nan sun kai 80. Za ka yi aka ce ma sharhin kaɗai za mu yi ta karantawa ba ƙaramin aiki ba ne. Kowane malami yana ƙoƙarin ya yi hidima ga Ashifa ɗin saboda aikin da malamin ya yi. Idan ka dubi littafin, da yake littafin ya zo da wato kamfanoni daban-daban suka yi, saboda ka shafukan ma za ka ga sun bambanta. Kamar a nawa shafin 112 yana bayani da kansa Alƙadi Iyad, yana nuna cewar tambayansa aka yi kafin ya rubuta littafin. Yana cewa fa innaka karrarta alayya su'ala, kai ka yawaita maimaita roƙonka gare ni. Wato akwai wanda ya dinga roƙon Alƙadi Iyad fi majmu'in cewa a tattaro hadisan annabi a wuri guda. Idan aka tattaro hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tadammanu ta'rifa bi qadarin Mustafa alaihi salatu wassalam. Wannan littafin da za a tattaro hadisai zai karantar da mutane kimar annabi Muhammad, saboda hadisai suna nan wurare daban-daban a littafan hadisai, amma sai an samu ƙwararre wanda zai iya ciro hadisan ya kuma tsara su ya musu littafi guda. Kaga kenan duk mai son ya karanta hakkokin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan littafin. To wani ne ya ce masa, da yake ya ga malamin yana da zurfin ilimi, sai ya ce yana ba shi shawara ya tattaro hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ta inda za a samu littafi guda wanda zai bayani game da hakkokin al-Mustafa alaihi salatu wassalam, wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikramin, abubuwan da suke wajaba akan musulmi na girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma hukmu man lam yuwaffi wajiba azim zalika alqadari, da hukuncin mutumin da bai tsayar bai girmama annabi Muhammad ba, au qassara fi haqqi mansibihi aljalil, ko mutumin da ya zama ya gaza, musulmin da ya gaza ta wajen tabbatar da matsayin da Allah ya ba mu annabi Muhammad, mutumin da zai kai ga aibanta manzon Allah ulamata zufurin, gwargwadon yanki gutsirewar farce kumba, me hukuncin wanda zai aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa an ajma'a laka mali aslafina, bayan waɗannan hadisan kuma ka roƙe ni in tattaro fahimtar magabatanmu wa a'immatina da malamanmu fi zalika min maqalin, bayanai da malaman sunna suka yi magabata abin da ya shafi darajar manzon Allah. Kaga bayan an tattaro hadisai sannan kuma ya hada da fahimtar salaf ya rubuta a cikin littafi guda. Wa ubayyinahu bi tanzili suwarin wa amsalin, kuma in yi bayanin sa filla filla ta inda kowa zai gane, inda ya kai a suranta abu ya suranta, inda ya kai ya ba da misali ya ba da misali. To saboda haka yasa tsarin littafin nan shine na farko a duniya. Babu littafin da ya zo a wannan tsari, babu shakka, in banda littafin Ashifa ta Alqadi Iyad, Allah ya masa rahma. Yace wa hasartul kalama fihi arba'ata aqsamin. In ka dubi tsarin littafin da shi Alqadi Iyad yayi, ya ce ya kasa littafin nan kashi huɗu ne. Alqismul awwal, kashi na farko, fi ta'zim al-ali al-a'la li qadri hadha an-nabi qawlan wa fi'lan. Farkon littafin sai ya ɗauko hujjoji waɗanda suke nuna shi kansa Allah ya daraja annabi Muhammad. Babu shakka wannan kaga tsari ne wanda ya fi dacewa. Idan za a yi maganar girmama manzon Allah, to sai a fara waiwayar Allah da kansa, Allah mahalicinmu, Allahn da ya halicci annabi kuma ya aiko shi. Shin wata daraja Allah ya ba ma annabi Muhammad? Saboda haka a farkon littafin abin da ya tsara kenan, bayanai hujjoji da suke tabbatar da Allah ya girmama annabi Muhammad.
Wannan shi zai nuna maka cewar lalle Annabi Muhammad ba ƙaramin mutum ba ne. Allah ka samu iya gane hakkinsa. Fi takmilihi ta'ala lahul mahasin. Sannan kuma yayi bayanin yanda Allah ya kyautata ƙira ga manzon Allah. Ta halittar annabi Allah ya kyautata, ta halayen annabi Allah ya kyautata. Kaga wani sashi kuma har yanzu. Wa qiranihi jami'al fada'il ad-diniyya wad-dunyawiyya fihi nasqan. Yace sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hada ma annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata falala ta addini da kuma ta duniya. Saboda haka duk wani kyan hali yana ga manzon Allah, kuma duk wani ƙoƙari na ibada to kana baya ga annabi Muhammad. Idan ta sashin addini ne, babu kamar manzon Allah. Idan ta sashin mu'amala da mutane, babu kamar manzon Allah. Kaga sai Allah ya kyautata ma annabi ƙirarsa da kuma halayensa. To duk wannan yana farkon littafin, yana cewa fi ma warada min sahihil akbari. To nan shine inda malamin yayi kuskure, ya ce kuma duk abin da zai kawo yana ƙoƙarin ya kawo ingantattun labarai, waɗannan labarai waɗanda sun inganta. To inda malamai suka same shi da kuskure kenan, dama zai wuya a samu ɗan adam wanda zai aiki a ce babu gyara. To ta inda aka same shi da gyara kenan, ya zamanto hadisan da ya tattaro a littafin ba duka ba ne ingantattu. Yana cewa wa mashhuriha bi azimi qadarihi inda rabbih wa manzilatihi, hadisai da suke tabbatar da girman kimar annabi a wajen Allah, wa ma khassahu Allah bihi fi darain min karamatihi, da irin karamar da Allah ya keɓe annabi Muhammad da shi a nan duniya da kuma lahira. Azharahu Allah ta'ala ala yadayhi min al-ayati, da irin mu'jizozi waɗanda Allah ya tabbatar a hannun manzon Allah. Allah ya tabbatar da mu'jiza mai ɗimbin yawa ga annabi Muhammad. Wa sharrafahu bihi min al-khasa'is wal karamati, Allah ya daraja annabi ya bashi khususiyya, wasu hukunce-hukunce waɗanda sun taƙaita gare shi shi kaɗai, sannan kuma Allah ya bashi karama. To wannan farkon littafin kenan, aikin da Allah shi kansa ya yi ma annabi Muhammad, wato taimakon da Allah ya yi wa manzon Allah. Kaga kenan annabi ya samu darajawa ta gefen Allah subhanahu wata'ala. To sai kashi na biyu, shi da kansa yake bayani a littafin, don ba za mu karanta muqaddima ɗinsa ba. Ya ce kashi na biyu fi ma yajibu alal anami. To tun da Allah ya daraja annabi Muhammad, mu kuma ‘yan adam me yake wajaba gare mu dangane da manzon Allah, min huquqihi alaihi salam, game da hakkokin annabi da suke kanmu? Waɗanne hakkoki ne suke kanmu? Shine ya ce to ya tarattabu alqawlu fihi, akan wannan ne aka samu fardul imani bihi, dole ka gaskanta manzon Allah. Kaga nan ne zaka gane ai kalmar shahada ita kanta tana ɗauke da hakkin Allah da hakkin Annabi Muhammad. Fi fardul imani bihi wa wujubi ta'atihi, cewa dole ne ayi wa annabi biyayya, wattiba'i sunnatihi, dole ne a bi sunnar Manzon Allah, wa fi luzumi mahabbatihi, dole ne mutum ya lizimci son annabi. Idan an ce lizimta, babu lokacin karewa. Karka ɗauka zaka so annabi wani lokaci ka bar son shi a wani lokaci. Shi yasa ya ce luzumi mahabbatihi, son annabi dole ne a ko da yaushe muddin kana da rai. Wa munasahatihi, da gyara game da abin da ya shafi rayuwar manzon Allah. Wa fi ta'zimi amrihi wa luzumi tawqirihi, dole ne a girmama umarnin manzon Allah, dole ne a tabbata ana girmama shi, ana wato martaba shi, wa birrihi, ana masa kirki. Wa fi hukmi salati alaihi, da hukuncin salati ga annabi Muhammad, wa taslim, da sallama ga manzon Allah, wa fardi zalika wa tafdili wa fadilatihi, cewa salati ga annabi Muhammad dole ne, taslimi ga annabi Muhammad dole ne, da kuma falalar salati din da falalan taslimi ga manzon Allah. To wannan shine mataki na biyu a littafin. Don haka yasa babu littafin da ya zo da tsari mai kyau da ilimi irin wannan, in dai game da manzon Allah ne. To sai ya ce wal qismu salisu, sai kashi na uku, fi ma yastahilu min haqqihi, menene baya taɓa yiwuwa ga manzon Allah? Ai abubuwan da aka ce suna yiwuwa ya riga ya bayyana.
To akwai abin da kuma ba zai yiwu ga manzon Allah ba, shi ma sai ya karantar da mu a littafin nan. Wa ma yajuzu alaihi, da abin da yake iya yiwuwa ga manzon Allah, wa ma yamtani wa yasihhu min al umuri al bashariyya, abin da ake iya danganta shi ga annabi saboda dan adam ne, da kuma abin da ba za a danganta shi ga annabi ba ko da shike dan adam ne. Sai ce wa hadal ilmu akramaka Allah ta'ala, in ji shi da kansa, ya ce Allah ya daraja ka, kaga wannan sashi na uku ɗin nan, huwa sirrul kitabi, shine sirrin littafin nan gaba ɗayan shi. Alqadi Iyad da faɗa, ya ce ya kasa littafin kashi huɗu. Kashi na farko, girmama wanda Allah ya wa annabi Muhammad. Kashi na biyu, wajibin da yake kan mu mabiyan manzon Allah. Kashi na uku, abin da ba zai yiwu a danganta shi ga manzon Allah ba. Sai ce to sirrin littafin kenan. Walubabu samarati hadhihi al-abwabi, duk wasu babuka da suke littafin nan, to fa moriyar ilimin ya tattara ne ga wannan kashi na uku din. Wa ma qablahu lahu kal qawaidi, kashi na farko da kashi na biyu shimfiɗa ne akan kashi na uku. Wato yana nuna maka cewar ka san abubuwan da bai kamata a danganta su ga manzon Allah ba, muhimmancin sa yana da girman gaske. To sai ya ce sai kashi na ƙarshe. Wanne ne kashi na ƙarshe? Shine al-qismur rabi fi tasarrufi wujuhil ahkam ala man tanaqqasahu aw sabbahu. Wannan sai ya bashi sai a ƙarshen littafi. Ina hukuncin wanda ya aibanta manzon Allah? Ina hukuncin wanda ya zagi annabi Muhammad? Yaya misalin naƙasa darajar manzon Allah yake? Duk sai ya kawo a ƙarshen littafi. Kuma gaskiya ne, saboda sai an gabatar da abin da ya kamata sannan a kawo bayani game da waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba. Wannan shine bayani na uku. To sai abu na huɗu, wanda shine na ƙarshe bayanin da za mu gabatar, wato shine littafin yana da kurakurai. Kamar yadda muka gabatar, Alqadi Iyad dan adam ne, saboda haka ba za a rasa shi da kuskure ba. Babu wani littafin da za a ce babu kuskure in ba Alqur'ani ba ne. Al-Imam zahabi ya rasu a hijira ta 748, shekara 697 da suka wuce. Littafin Siyaru a Alamin Nubala yana magana game da Alqadi Iyad, sai ya ce tawalifuhu nafisa, littafansa suna da armashi. Yana bayyana mana tarihin Alqadi Iyad. Kaga shi ma da ya rubuta littafin ba malamin yau ba ne, ya kusa ya cika shekara 700 rabonsa da duniya. To amma yana gaya mana don Alqadi Iyad ya riga shi rayuwa sama shekara 300 ko fi kafin ma al-Imam Zahabi Allah madaukake ya kawo shi duniya. To shine ya ce littafan Alqadi Iyad suna da armashi. Kaga shi da kansa ya tabbatar malamin nan duk littafinsa akwai albarka. Sai ya ce wa ajalluha wa ashrafuha, kuma duk littafan Alqadi Iyad babu littafin da yafi girma, babu littafin da yafi daraja kamar Kitabu Shifa, kamar littafin nan na Ashifa. Duk littafin da Alqadi Iyad ya rubuta babu littafin da yake da daraja kamar wannan littafin. To sai al-Imam Zahabi ya ce laula ma qad hashahu bil ahadith al mufta'ila, in banda matsala da aka samu Alqadi Iyad sai ya makare littafin da hadisai har ma waɗanda ake iya danganta su da ƙarya aka yi wa manzon Allah. To sai zama ana samun su a cikin littafin nan. Al-Imam Zahabi sai ya ce amala imamin la naqda lahu fi fannil hadis. Wannan shi yake gwada cewar Alqadi Iyad bai kware ba ta sashin hadisin manzon Allah, wala zauqa, kuma babu shakka ko da yake a wancan lokaci shi da kansa al-Imam Zahabi da yake tarjama ta Alqadi Iyad ya ce a yankin su ba masanin hadisi kamar shi. Amma dan ka zama masanin hadisi a garinku, wannan baya nuna cewar kafi kowa ilimin hadisi a duniya. Saboda haka yasa zaka samu mutum ya shahara a garinsu, local champion, amma idan an fita waje sai ya zama ba kowa ba ne. A nan shine al-Imam Zahabi yake cewa wannan abin da ya yi ma littafin Ashifa shi yake gwada cewar babu shakka bai kware ma ilimin hadisi ba. Wallahu yusibuhu ala husni qasdihi.
Sai al-Imam Zahabi ya ce muna roƙon Allah ya saka mishi akan kyakkyawar niyyarsa, saboda yayi niyyar ya fitar da littafi wanda zai bayyana darajar manzon Allah. Kaga yana da kyakkyawar niyya, to sai aka samu kuskure ya cika hadisai waɗanda ba su da kyau a cikin littafin. Ya ce wa yanfa'u bi shifa'ihi, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da littafinsa na ashifa. Sai ya ce wa qad fa'ala, Allah ma ya riga ya amfanar, in ji al-Imam Zahabi. Kaga yana addu'a ne shi da kansa, ina addu'an Allah ka amfanar da littafin ashifa. Sai ce wa qad fa'ala, kuma Allah ya riga ya amfanar. Kaga tun a lokacin kenan shekara 700 da suka wuce duniya ta san da wannan littafin kafin ma yanzu. Ya ce Allah ya yi waƙa zafihi. Sai ya ce to kuma baya ga cewar akwai hadisai na ƙarya a cikin littafin, wa fihi min at-ta'wilat al-ba'ida alwan, akwai tawili da ya dinga shigarwa, kuma tawili yana iya zama matsala musamman abin da ya shafi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine al-Imam Zahabi ya ce wa nabiyuna, shi annabinmu, shi Annabi Muhammad salawatullahi alaihi wasalamuhu, ganiyun bi madhihi bi midhati tanzili anil ahadisi. Al-Imam Zahabi ya ce shi Annabi Muhammad ya wadatu da ayoyin Alqur'ani da suka yabe shi, ba sai an hada da labarin ƙarya ba. Manzon Allah bai buƙatar wai sai ka mai ƙarya kafin nan za a gane darajarsa. Wa bima tawatara min al-akhbari an al-ahadi, labarai da aka samu mutawatiri game da Annabi Muhammad, labarai mutawatiri, labarai masu ɗimbin yawa, hadisai ingantattu masu ɗimbin yawa waɗanda suka bayyana darajar manzon Allah sun wadatar da mu, ba sai mun haɗa da ɗaiɗaikun hadisai waɗanda babu ma tabbas game da su ba. Shine ke cewa anil ahadi wa bil ahadin nazifa al asanid anil wahiyati. Sannan ma akwai ɗaiɗaikun hadisan ai waɗanda sun inganta, ba sai an kawo shirme kuma an ƙara saboda a bayyana darajar manzon Allah ba. Shine sai yake cewa falima da ya qaumi, yake ya ku jama'a, don me na tashabba'u bil mawdu'at, inji al-Imam Zahabi, don me muke neman mu kosar da kawunan mu da hadisai waɗanda mun tabbata na ƙarya ne? Don me muke so mu kosar da kawunan mu? Wannan tsawatarwar da al-Imam Zahabi yake yi shi yake nuna maka cewa al-Imam Zahabi bai yadda a yi amfani da hadisin ƙarya ga manzon Allah ba. Wannan yana cikin hujjojin da yasa malamai suke cewa littafin Al-Kaba'ir ba al-Imam Zahabi ya rubuta ba, saboda littafin Al-Kaba'ir din gashi al-Imam Zahabi yana kushe ma Al-Qadi Iyad saboda an samu hadisan ƙarya a littafin shi. To sai ya zama shi kuma yana da Kitabul Kaba'ir wanda akwai ƙaryan har yanzu. Shine malamai suka ce wancan Kitabul Kaba'ir lalle ƙarya aka yi ma al-Imam Zahabi, ba nashi ba ne, saboda al-Imam Zahabi yana da zafi ƙwarai game da aiki da hadisi wanda ya tabbata ƙarya ne. Ka san akwai haɗari. Manzon Allah ya ce duk wanda ya danganta ƙarya gare shi ya shirya wani zama a wuta kafin ma ya mutu. Saboda haka yasa jingina ƙarya ga manzon Allah babban al'amari ne. Yace idan muna rubuta littafi muna saka hadisai na ƙarya, fa yatatarraqu ilaina maqalu zawil gilli wal hasadi, masu hasada sun samu kafa da za su yi suka gare mu. Wato sai amfani da wannan tarjama da yake wa Alqadi Iyad yake nasiha ga malamai na baya. Sai ya ce walakin man la ya'lamu ma'zurun, amma mutumin da ba shi da ilimi yana da uzuri. Saboda haka wanda bai sani ba in ya tattaro hadisai ya rubuta ya saka a littafinsa, bai san hadisan ba su inganta ba, kaga yana da uzuri a wajen Allah. Amma kai idan ka sani fa haramun ne kai aiki da wannan hadisin. Sai al-Imam Zahabi yake cewa ni a gani na ya akhi, fa alayka ya akhi bi kitabi dalailin nubuwa. Ni a gani na ka ajama littafin Ashifa, ka ɗauko littafin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. Kaga kenan saboda kawai laifin Al-Qadi Iyad ya saka hadisai waɗanda ba su inganta ba da kuma hadisan ƙarya a littafin gaba ɗaya, al-Imam Zahabi yake cewa shi shawarar sama kar ma a karanta littafin, a ɗauko Dalailun Nubuwa kawai, saboda tsaban zafi da yake da shi game da jingina ƙarya ga manzon Allah. To Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, shi al-Imam al-Baihaqi ya rasu a hijira ta 458.
Kaga shekararsa 987 rabuwa da duniya yau. Fa innahu, yana cewa fa innahu shifa'un lima fi suduri wa hudan wa nurun. Idan ka ɗauko Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, zaka samu shifa'un, wato kamar yana cewa idan ashifa akwai waraka, to Dalailun Nubuwa akwai waraka, waraka lima fi suduri, waraka game da cutar da ke kiraza. Saboda hadisan da suke cikin littafin al-Imam al-Baihaqi yana cewa hadisai ne ingantattu, wa hudan akwai shiriya, wa nurun akwai haske. Sun yi zamani ɗaya da al-Imam al-Baihaqi da al-Qadi Iyad. Abin da ya bambanta su, shi al-Imam al-Baihaqi yana ƙasar Iran a yanzu, a wancan lokaci kasan babu Iran, ana kiranta yankin Khurasan. Lokacin yanki ne wanda ya haɗa malaman sunna da yawa kuma waɗanda suka yi musulunci hidima. Al-Imam al-Baihaqi mutumin yankin Iran ne, yankin Khurasan, kaga gabas kenan. Amma shi Al-Qadi Iyad kaga mutumin arewa ne, saboda mutumin Spain ne. Ƙasar Spain kuwa ai tana Europe, kaga yankin Turai ne. Kaga kenan tsakaninsu akwai tazara mai girman gaske, amma sun yi zamani ɗaya, illa dai tsakanin rasuwansu shekara 18 ne. Fa haza haqqun. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, littafin Dalailun Nubuwa ya fi ɗaukan hadisai ingantattu akan littafin Ashifa, amma tsarin Ashifa ɗin kuma Dalailun Nubuwa bai da shi. Shi yasa ake cewa babu littafi kamar Ashifa a duniya, saboda al-Imam Al-Qadi Iyad da ya rubuta Ashifa, tsarin da ya mar ba a taɓa samun irin shi ba. Za ka samu Dala'ilun Nubuwa, abinda al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, Dala'ilun Nubuwa dalilai na annabci, kaga yana karantar da mu mu'jizozin Annabi Muhammad, mu'jizar manzon Allah. Amma shi Al-Qadi Iyad, ka duba yanda ya kasa littafin kashi huɗu, ya ma bayanin yanda Allah da kansa ya daraja manzon Allah, ya mana bayanin hakkokin annabi da yake kanmu, ya mana bayanin abubuwan da ba su dacewa ga manzon Allah, sannan ya ware babi akan hukuncin wanda ya aibanta manzon Allah. To kaga littafi ne baya ga cewar na hadisi, sannan akwai tsari na fahimta mai ma'ana. Don haka ba za a haɗa littafin al-Imam al-Baihaqi da kuma littafin Al-Qadi Iyad ash-Shifa ba, akwai bambanci a tsakani. Ta tsarin Ash-Shifa yafi Dalailun Nubuwa. To an samu malaman da suka yi ƙoƙarin tace waɗannan hadisai kamar al-Imam Suyuti. Shi ma al-Imam Suyuti ya daɗe da rasuwa, Allah ya mishi rahama, amma ya taho a bayan waɗancan malamai, ya yi littafin da ya yi ƙoƙarin tace hadisai marasa kyau na littafin Ashifa. Yana cewa da a littafin ya fitar da hadisai ingantattu wal ma'lul wa da'if. Sunan littafin Manahilus Safa fi takhrij ahadith shifa, Manahilus Safa fi takhrij ahadith shifa. Sai da yayi takhrijin hadisai sun kai 300,000. Akasarin hadisan da suke cikin littafin Ashifa din suna da kyau, sannan wasu ingantattu ne, amma babu shakka akwai hadisai da ba su ma da asali, wasu ma tabbas hadisai ne na ƙarya. Har ma al-Imam Suyuti na cewa wa babu halam ajidhu, wasu hadisan ma ni na yi iya bincike ban gansu ba. So kaga kenan baya ga cewar hadisan suna da rauni, akwai waɗanda ma ba su da asali. To duk yayi ƙoƙari ne saboda ya nuna mana darajar manzon Allah. Wannan shi yasa al-Imam Zahabi yake masa addu'a, yana cewa wallahu yusibuhu ala husni qasdihi, Allah ya saka mishi akan kyakkyawan niyyarsa. Me yasa malamai ke son su bayyana haka? Bayyana haka yana da muhimmanci. Dalili kuwa, zaka ga a birane da yawa ana ta karantar da mutane ƙarya game da manzon Allah, kuma sai a yi amfani da littafin Ashifa, kuma wanda ya rubuta littafin Ashifa malamin sunna ne. To kaji inda kuskuren yake, saboda haka yasa dole sai an yi faɗakarwa. Ba zai yiwu ka ɗauki littafin Ashifa kai tsaye ka ringa karanta shi ba tare da ka samu tahqiqi na hadisai da yake fitarwa ba. Kuma da kuskure na biyu wanda al-Imam Zahabi ya faɗa, wanda shine tawili, tawili wanda ya saba ma fahimtar salaf. To kaga sai wanda ya karanta littafin aqida na salaf zai iya gane tawilin da al-Imam Al-Qadi Iyad yayi, wanda Bai dace a jingina shi ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shi al-Imam Zahabi yana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai mun kirara shi da hadisi na ƙarya ba. Yanda Allah ya yabi Annabi Muhammad, yabon ya kai makura. Yanzu misali, akwai hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito da al-Imam Nasa'i min turuqin bi isnadin jayyidin, hadisin ingantacce ne, hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ba mu labari, ya ce anna nasan qalu, akwai wasu mutane da suka zo garin Madina, suka ce ya Rasulallah, wato dama ana samun Larabawa suna ta bakunta Annabi Muhammad kusan ƙarshen rayuwarsa, lokacin da musulunci ya yi ƙarfi, za ka samu tawaga na ta zuwa. Wannan tawagar da ta zo ta Larabawa suka ce ya Rasulallah, ya khairana, ya manzon Allah, ya mafi alkhairinmu, wabna khairina, ɗan mafi alkhairinmu, wa sayyidana, ya shugabanmu, wabna sayyidina, ya ɗan shugabanmu. Kaga ko a yau ne ka ji wannan kasan kirari ne. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku yi magana ta ɗabi'a ta halitta, wala yastahawiyannakum shaytan, kar ku yadda shaytan ya ribace ku, in ji Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce ana Muhammad bin Abdullah wa rasuluhu, ni ne Muhammad ɗan Abdullah kuma manzon Allah. Kun ji biyu? Wallahi na rantse da Allah, ma uhibbu an tarfa'uni, ba na son ku ɗaga ni fauka manzilati, sama da matsayina, allati anzalani Allahu azza wa jalla. Ba na son ku ɗaga ni sama da matsayina wanda Allah ya saukar da ni. Saboda shi ɗan adam kowanne akwai matsayin da Allah ya bashi, akwai matsayin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Babu matsayin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad kamar Abdullahi wa rasuluhu. Duk Alƙur'ani inda Allah zai kira Annabi Muhammad, yakan yabe shi da manzo ne na Allah, yakan yabe shi da bawan Allah. To Annabi sai ya gane da Rasulullahi da Abdullahi su ne daraja mafi girma. Ya ce to in za ka ce min Abdullahi Rasulullah, to sai in ji daɗi. Amma na rantse da Allah, duk abin da ka faɗa in ba Abdullahi da Rasulullahi ba ne, aikin banza ne, ni bai dame ni ba. Saboda wannan shine wanda Allah ya bani da kansa. Shine bayanin al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi ya ce ai babu yabon da za ka yi wa manzon Allah wanda ya fi yabon da Allah mahaliccinsa wanda ya aiko shi masa. To kaga kenan mu tsaya ga abin da Allah ya tsaye da mu, ba wai mu riƙa kira da manzon Allah da abin da bai dace ba. Shi manzon Allah ba shugaba ba ne irin sarakunan mu wanda za a ce giwa a siffanta sa da bauna, a siffanta shi da maciji kuma yana jin daɗi. A'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, Allah mahalicci shi ya aiko shi. Ko na hadisi ingantacce ne na Silsilatu Sahiha, hadisi na 1097. Waɗannan su ne bayanai kashi huɗu dama waɗanda ya kamata a ce mun gabatar kafin mu fara karanta wannan littafin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Alƙadi Iyad, kuma Allah ya gafarta mana tare da malamanmu na suna waɗanda suka gabace mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana mu dace da faɗan gaskiya ta wajen sharhin wannan littafi mai albarka, ya nisantar da shaiɗan daga samun rabo cikin ƙoƙarinmu, kuma Allah ya saka ma waɗanda suka sayo littafan nan, don akwai waɗanda sun sayo littafan da yawa saboda a riƙa karatu. Allah ka sa shi a mizani na sadaqatul jariya da suka gudanar ma rayuwarsu. Kuma Allah ya haɗa mu ta lada tare da waɗanda suke samun halatta wannan karatu, da waɗanda suke ƙoƙarin zuwa suna rikodin karatun da muke ana yaɗa ma duniya, da waɗanda suke sauraron karatun a sassan duniya baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.